أعوذ بالله، بسم الله، ثم الصلاة والسلام على خير الأنام نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم masu kallon tashar mu ta Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro, cutuka da maganinsu. Ya uwa, mu sani cewa dukkanin wata cuta sababinta kala biyu ne. Sababi na farko, in ma ya zama saboda tsananin laifuka da bayi suke aikata wa Ubangiji Subhanahu Ta'ala, sai ya jarabce su. A cikin aya da yake cewa: "Ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum", sadaqa Allahu azim. Allah ya yi gaskiya. Dukkanin laifukan da muke aikatawa sun yawa, sun kazanta, Allah Subhanahu Ta'ala sai ya saukar mana da cutuka sakamakon ko za mu yi koma baya mu roƙi Ubangiji Subhanahu Ta'ala, sannan mu daina aikata waɗannan laifuka, ko kuma ya kasance jarabawa ce daga Allah Subhanahu Ta'ala wanda yake yi wa bawansa domin ya jarabci imaninsa. Bidiyo namu a wannan bidiyo, insha Allah, dan uwa, za mu tattauna akan abin da ya shafi ciwon kai da nau'e-nau'ensa da kuma yacce ake magance shi. Kusan zan iya cewa dukkanin wani nau'i za ka iya magance shi, amma da farko a sani cewa dukkanin wani ciwon kai da yake zuwa wa mutum, to sai an magance sababin ciwon kan kafin ciwon kan ya wuce. Idan ba ka yi maganin sababi ba, babu yadda za a yi abin da yake faruwa ta sababin wannan abin ya kauce. Saboda haka, ya uwa, ku sani cewa shi ciwon kai yana ɗaya daga cikin cutuka da suka fi yaɗuwa a cikin al'umma. Zai wahala ka samu mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu ba tare da ka samu mai ciwon kai a cikinsu ba. Kuma yana matuƙar gajiyar da mutum, hatta ayyukan ka na yau da kullum ba zai barka ba, kuma kana yi amma ba ka jin daɗin yin waɗannan sakamakon kanka na bugawa. Yana yaɗuwa ta ɓangaren mata ta fuska mai wahalarwa, wance ta fuska mai girma, musamman a cikin kwanakin al'adarsu. Saboda haka, ya uwa, a biyo mu domin jin nau'e-nau'en ciwon kai ɗaya bayan ɗaya, filla-filla za mu yi bayanin su, sannan kuma za mu yi bayanin duk yadda za a magance kowanne daga cikinsu. Ku ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV, tashar ku. Nau'e-nau'en ciwon kai na farko shine akwai ciwon kai da toshewar hanci take kawo shi. Akwai na shine ciwon kai na ɓarin kai, ɓarin kanka ne zaka ji yana ciwo. Na uku shine ciwon kai na ɗan wasu lokuta, zai zo awa 2, awa 3 ya tafi, gobe ya sake dawowa. Na huɗu, akwai ciwon kai mai bibita. Me ma'anarsa? Ciwon kai mai bibiya shine zai bi ka ya kanka ya dinga sarawa tsayin kwanaki ko tsayin wasu satuttuka kuma kamar. Na biyar shine ciwon kai na ɓangaren ido. Idan idonka ya yi jajawur yana ciwo, to gefen wannan idon zai dinga ciwo, ya dinga ciwo. Akwai ciwon kai lokacin jinin al'ada, wannan ɓangare ne kawai na mata, babu maza a ciki. Sannan akwai ciwon kai na shan magani. Idan mutum yana daga ya ji ciwon kai, sai ya sai ɗauko magani, sai ya afa, sai ya sha. Yawan shan wannan maganin, maimakon ciwon kan ya ragu, sai ciwon kan yake ƙaruwa. Na takwas shine ciwon kai da yawan shan Nescafe ko yawan shan gadagi ko wani abu wanda ka saba da sha, ko irin su taba ko wani abu makamancin haka, yayin da idan baka sha wannan ba, kanka zai dinga bugawa, ya dinga bugawa. To yan uwa, waɗannan kusan su ne nau'e-nau'en ciwon kai wanda za mu kawo muku, duk da cewa sababin ciwon kai ba za su lissafu ba, suna da sababi da yawa. Shi ciwon kai abu ne wanda yake kowane abu zai iya kawo maka ciwon kai ba tare da ka sani ba. Saboda haka muka ce dole sai ka bibita. Idan ka samu sababinka, sai kai maganin wannan sababin. Idan kai maganin sababi, to abin da zai faru bayan wannan sababin da yake kawo wannan abin, to abin da ya faru din zai wuce insha Allah Subhanahu wa ta'ala. Ci gaba da kasancewa da Hausa Chemist TV.
Ya dan uwa, idan wani ne farkon zuwar ka wannan channel tamu, ka danna mana subscribe da alamar like domin samun ƙarin bayanai. Tashar ku ce wannan, Hausa Chemist TV. Ku ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa. Mun gode, sai kun ji wa bidiyon mu na gaba.